Ai makafi, makaho wadda ba addini shine makaho. Makaho wadda bai bi Allah ba shine makaho. Allah ce sai muka nutsar da su. Ƙarshe dai Annabi Nuhu, ‘yan uwa, tun ana maganan faɗi in faɗa, sai da aka kai matakin ƙarshe suka zo suka ja kunnensa kawai da suka shi. Ƙalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Ƙalu suka ce la illam tantahi ya Nuhu, idan baka hannu ba, wannan wa'azin yanzu ba maganan faɗa in faɗa ba ne kawai, a daina shi, a daina shi. To shi kuma Allah daga ran da aka ɗauki wannan matakin, to kuma Allah zai shigo. Zai shiga. Daga ran da aka ce ba da a yi ba dai shiga. Amma in dai za a barka ka faɗa, ya ce ka yi ta faɗa. Ai Annabi Yunus an ba shi dama ya faɗa, ya yi fushi ya tafi, Allah ya ce a'a. Sai ya haɗu da matsala aka ce ka dawo. Amma ran da aka ce ba za a yi ba, to faɗa ya ƙare. Ƙalu suka ce la'in lam tantahi ya Nuhu, idan baka hannu ba ya Nuhu, latakunanna minal marjumin, zaka zama cikin wanda za mu jefi. Yana daga cikin abin da ya koka ma Allah a Suratul Qamar, kazzabat qablakum qaum Nuhin fakazzabu abadana wa qalu majnunun wasdujir.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaum Nuhin, ai kafin mutanen Makka su ƙaryata ka, Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu, wa qalu majnunun, suka ce ma Annabi Nuhu mahaukaci, wasdujir, suka yi barazanan kashe shi. To ana zuwa wannan matakin Allah sai ya ce mishi to ajiye wa'azi, ka je ka kera jirgin ruwa. Yanzu Allah zai yi aikin da kansa. Ai in ka ji wai mutum kasa ko da suna izgili, ni a bar ni duniya ta gaya mun. Ai in ana dan maka nasihan kana da sauran gata. Aba mallam, duniya da ta biyar da su Fir'auna. Adawa sun tafi, Samudawa sun tafi, bare kai dan TikTok. Ha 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 ha. Allah ya ce mishi ƙera jirgin ruwa, sai da ya gaya mishi innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana.
قال يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Fala tabta'is. Abu na farko Allah ya ce mishi to Nuhu, waɗannan da yanzu suka yi imani iyakacin su kenan, saboda a kwantar mai da hankali, don kar ya ɗauka in ya ci gaban zai farauto wasu. Innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ba wadda zai yi imani a cikin mutanenka sai iya waɗannan. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Saboda haka kar abin da suke ya ɓata maka rai, zallan kafirai ne suka rage. Wasna ilfulka, ya ce je ka kera jirgin ruwa.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Yace to wasna ilfulk, ka je ka kera jirgin ruwa, muna kula da duk abin da zai faru, za mu dinga ma wahayi. Wasna ilfulka bi a'yunina wa wahayina, ka kera jirgin muna gani kuma muna ma wahayin yadda za a yi. Wala tukatibni fil ladina zalamu, duk abin da zan masu, duk abin da zan musu waɗannan azzalumai, kar ka ce mun wani abu, ba ruwanka, ka ja bakin ka kai shi. Allah ya karɓi faɗa. To haka aka yi, aka gama jirgin ruwa, aka yi komai. Ya ce to duk jinsi, duk jinsi, ka kwashi jinsi bibbiyu bibbiyu ka saka a jirgin. Allah ce za a nutsar da su. Ya kwashe ya zuba. Kawai Allah sai ya saki ruwa daga sama da ƙasa. Fafatahana abawaba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر فجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Allah ya ce fafatahana abwaaba sama'i bima'in munhamir. Allah ce sai muka buɗe ƙofofin sama ta ko ta ina. Allah ce ruwa ya kwalalo. Baka ji mutane suna ce an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? Ƙarya ne. Ruwa da bakin ƙwarya kan mutanen Annabi Nuhu ne suka gani. Shine bima'in munhamir, ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyunan. Allah ce sai muka bubbuɗe idan dunan ruwa daga ƙasa, duk inda ruwa zai bullo, Allah ce ruwa ya fito. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Allah ce ruwa ya haɗu sama da ƙasa, ta ƙasa ruwa na bulbulowa, ta sama ruwa na zubo. Sai ya ce ma Annabi Nuhu to a ji a shiga jirgin ruwa. Irkabu fiha bismillahi majariha wa mursaha. In za a lula a ce bismillahi. In za a tsaya, password kenan. In za a tsaya a ce bismillahi. Bismillahi majariha wa mursaha. In za a yi gaba, bismillahi. In za a yi ribas, bismillahi. In da a yi, bismillahi. Malam, bismillahi ta kai. To haka aka shiga cikin jirgin ruwa, ana tafiya, sai ya hangi ɗansa. Wa kana fi ma'azilin, ɗan yana can gefe. Ya bunayya, ya ce ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka zama tare da arnan nan. Kala ya ce mishi sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Ya ce zan je in nemi wani dutse in fake. Kala ya ce mishi la asima al-yawma min amrillah, ba abin da zai iya baka kariya daga wannan al'amarin Allah illa man rahim, sai wadda Allah ya ji kansa, kuma wadda Allah ya ji kansa na cikin jirgin nan. Suna magana da dan wahala bainahum al-mawju, sai igiyar ruwa yayi tumbatsa, sai ya sha makanta tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, fa kana min al-mughraqin, sai ɗan ya tafi a cikin ruwa, ya zama daga cikin wadda aka nutsa. Bayan an kashe kowa, wakila ya ardu bla'i wa ya sama'i aqli'i.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء.
Wa qudiya al-amru.
وقضي الأمر واستوت على الجودي.
An gama.
وقيل بعدا للظالمين.
Yanzu abin saura kawai a rubuta a tarihi. Shikenan. Allah ya ce ma ƙasa ko wakila Ya ardu bla'i ma'aki, Allah ce ki shanye ruwanki.
يا أرض ابلعي ماءك.
Wa ya sama'u aqli'i, bi ma'ana amsiki, ke ma ki kame. Wa gidal ma, sai waje ya kafe, waje ya bushe. Wa qudiya al-amru, Allah ya ce an cika aiki. Ba shikenan ba, ka gama dutseyanka, an jima sai ga ka a makara. Ina magana ya kare. To a haka al'amarin mutanen Annabi Nuhu ya kare. Ga aikinsu, ga abin da aka gaya musu, ga sakamakon da ya biyo bayan munanan ayyukansu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fakazzabuhu, suka karyata shi, fa anjaynahu, muka tseratar da Annabi Nuhu, wallazina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi a cikin jirginsa, fil fulki, a cikin wannan jirgin ruwan, wa agraqana allazina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin. Allah ce domin sun kasance mutane makafi ne da ba su ganin gaskiya. Allah ya samu dace. To sai darasi na gaba insha Allah sai mu zo mu shiga kuma kisar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.